Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bawa Bola Ahmed Tinubu shawara kan sauya shekar Kwankwaso daga NNPP zuwa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jim kaɗan bayan bayyana cewa za a yi ganawar sirri tsakanin jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan dawowarsa daga Faransa, Ganduje ya bawa Bola Ahmed Tinubu shawara inda ya bayyana cewa duk jam'iyyar da Kwankwaso ya shiga sai ya haɗa rikici a cikinta, saboda haka ba sa buƙatar sa a yanzu. Ganduje ya faɗa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shugaban jam'iyyar APC Ganduje ya bayyana cewa babu buƙatar mutane masu haɗa rikici su shigo cikin jam'iyyar, saboda ba ma buƙatar irin su Kwankwaso a cikin jam'iyyar APC. Muna so mutane da za su baiwa jam'iyyar APC gudummawa domin cin zaɓe a 2027. A wani hannu kuma za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da Siminalayi Fubara, gwamnan jihar Rivers da aka dakatar, a birnin London a makon da ya gabata, kamar yadda rahoton Africa Report ta rawaito. A cewar rahoton, hadiman shugaban kasa guda biyu da ba a bayyana sunayensu ba sun tabbatar cewa ganawar ta faru. Rahotanni sun ce ganawar da Fubara ta gudana ne bisa bukatarsa domin yana da sha'awar dawowa kujerar gwamna. Yayin tattaunawar su, Fubara ya yi alƙawarin yin wasu gyare-gyare domin warware rikicin siyasa da ke gudana a jihar Rivers. Wasu hadimai da suka san da tattaunawar sun ce har yanzu ana ci gaba da tattaunawa kuma akwai yiwuwar a janye dokar ta ɓace kafin wata 6 da Tinubu ya ɗauka a ciki. A ranar 18 ga watan Maris, Tinubu ya ayyana dokar ta ɓace a jihar Rivers, yana mai bayyana rikicin siyasa da ya daɗe yana faruwa a jihar. Shugaban ƙasar ya dakatar da Fubara daga kujerar gwamna tare da mataimakiyarsa Ngozi Udu da dukkan membobin majalisar dokokin jihar na tsohon watanni 6. Tinubu ya naɗa Ibok Ete Ibas, tsohon mataimakin hafsan sojin ruwa, a matsayin mai kula da jihar guda ɗaya tilo. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.